Wa huwa halifun an Amr ibn Abi Amr an ibn Abdullah ibn Handabin an Abi Hurairah. Isnadi ya cika. Annahum kanu ya'maluna al-labina ila rasulillahi ila bina'il masjidi. To ni a kwafi na ila bina'il masjidi suka ce, kuna ku li bina'i ne? To shikenan ila bi, to ga masu ila din can dan na da yaƙinin ni kaina ila din na so in tasarrufi kanta, sai na ga bai dace ba ka in zama irinsu, sai na rubuta ta ga dan sai da ni ta babar rubuta ta a ka'idar larabci ba ta hau ba. Takun da kuka faɗa ta fi libina il masjidi, to ila bina il masjidi wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma'ahum. Haka yake kuma Abu Hurairah ya ce annahum sun kasance suwa kenan sahabbai, ya hamiluna labina, suna ɗiban bulalluka, ila bina il masjidi, zuwa gina masallaci, wa rasulullahi ma'ahum, annabi sallallahu alaihi wasallam tare da su. Waccan falmarance ta jikinka ko za a kama in ga yadin nan, ina ta neman irinsa ban samu ba. Za a alai shafi'u marhaba lale, ina ta neman irin wannan yadin in gan shi. Eh, yadin dai wannan din ba ita ce ba falmarance wannan, kai ka siyo shi? Wallahi ina ta neman yadi mai wannan kalar, saboda ya ba da kalar hatamar sosai. Eh, gashi an same shi. Wannan har rawani ne ko? Da rawani. To lalle wannan in za a min ragi zan siya. Na'am. Wato abin da yasa na ce zan siye shi, ina sa in fitar da tsarin zikiri wanda zai zama da sauti murtafi'i ƙwarai. Tun a bara nake makin wanda na ga suna da himmar zikiri, da in jawo su in yi giwa da su. Ire-ire na zan haɗa a kusa da ni, yadda in na rura zikiri zan ji an rura gaba ɗaya. Yu'ajjiju fitiyanu sidiqin najaibun idashun alal azkari wa zikiru yashta'il. Allah Allah. وما شغلي إلا إذا الذكر حبابي يا من على الأقدام والذكر يشتعل. الله الله. Na'am. Ya jama'a, kuna jin wannan karatu, kuna jin sa. Fastaqbaltu Rasulallah. Ku ji da kyau, ana gina me masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, yaushe aka gina masallacin manzon Allah ne? Ba shine aikin farko ba da aka yi? A cikin 'yan kwanuka aka yi wannan masallaci aka gama shi. To ga Abu Hurairah na cewa sadda ake wannan gini da shi aka yi shi. Fastaqbaltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa aridun libanatan ko labinatan. Sai na tara Annabi sallallahu alaihi wasallam a halin ya ɗauko bulo ala baɗinihi akan cikinsa. Fa zanantu anna qad shaqqat alaihi, nazaci ta masa nauyi. Qultu nawilniha ya Rasulullah, nace maza Allah ba ni ita.
Ba ni wannan bulo da kake ɗauke da shi ya Rasulallah. Ƙala, sai ce, khuz gairaha ya Aba Huraira, khuz gairaha ya Aba Huraira, je ka ɗau wata ya kai Abu Huraira. Fa innahu la Aisha illa aishul akhirah, ai ba wata rayuwa sai rayuwar lahira. Dama a riwayar Anas sun faɗa annabi ya rera wannan baitin ne ranar ginin masallacin Madina. Allahumma la Aisha illa aishul akhirah farhamil ansar wal muhajira. Sai ga shi ma yana faɗatta yanzu, fa innahu la Aisha illa aishul akhirah. To ku kula da wani abu. Dama riwayar la Aisha illa aishul akhirah, mutane ruwatun nan guda biyu da Nana Aisha ta jarraha su kaɗai suka ruwaci hadisin nan, wadda take cewa ba ma zuwan annabin Madina ba, sadda ya rasuwa ba su da wayo. Ta ce da Anas da Abu Sa'id, ta ce yara ne ƙanana ba su da wayo da za su iya riwaitar hadisi rasuwar ma'aiki. To kuma la Aisha illa aishu lahiran nan su biyu suka ruwaice ta. Yau kuma sai ga ta bakin wa Abu Huraira. Kenan gunwa suka cire ta? Na ce gunwa suka cire ta? Shi kuma yana faɗar da shi aka yi ginin masallacin, kuma isnadi sahihi bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Suna cewa illa shi Abdullahi ɗan Hanɗabin, Muɗalibu ɗan Abdullahi ɗan Hanɗabin ba su ruwaya gunsa ba, amma muttafaqun ala siqatihi, muttafaqun ala, sun guji riwayar gunsa ma saboda wannan hadisin ne. Na'am, dalilin gudarsu riwayar hadisinsa tare da sun ittifaqi kan siƙarsa shine wannan rigimar da yanzu na kawo ta, da duk a irin kasassabar da Ibnu Asakir yake ya guji wannan hadisin bai kawo shi ba, ya guji a qultu aw lam aqulhu bai kawo wannan ba saboda kwaran kwatsar ta isa. Ya guji wannan hadisin shi ma bai kawo shi ba. Shi kuma al'adarsa tara riwayoyi da hanyoyin riwayoyi komai karan da suka yi, amma wannan karan ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar Ibn Asakir, ya guji shi. Kuma hadisi ne da suka rasa ta yadda za su soki isnadinsa. Laqad asara hadha alhadisu sauratal muhaddisin, wannan hadisi ya motsa tunzirin malaman hadisi. Wa huwa amrun ɗabi'i, kuma wannan dama dole haka ta faru. Abu Hurairah da ittifaqin ake tasha shekara Khaybar ya musulunta, yau gashi na ce da shi aka yi ginin masallacin Annabi da isnadi sahihi, da shi aka gina masallaci, har ma ga yadda suka yi da annabi. Ke yanzu gashi ta fito ma Allahumma la Aisha illa aisha lakhiran nan ta su Anas da Abu Sa'id gunsa suka karɓe ta. Ɓoye tasa riwayar aka yi saboda kwaran kwatsar ta fi ƙarfin tunani da ƙwaƙwalwa. Ta faqad taqaddama kayfa yurattibuna al-asanida kama fi hadisi qultu aw lam aqulu. Na'am, mun saba mun karanta kwanan nan mun gaggani in an samu kwaran kwatsa suna ga yadda za su yi magance ta ta kan dabara cikin isnadi. Mun gani a qultuhu aw lam aqulhu yadda suka jona isnadi, suka zame rawi, suka jona wani. Bukhari yayi, Ibnu Abi Hatamin yayi, kuma daga baya coci ta tashi mai ƙarfi, wuta ta yi tartsatsi wadda ta ƙora wa yaron gaba ɗayansa. Da ya ja ni karatu majalisi huɗu, kuna ga su Ibnu Rajab yadda aka zuba ƙarya wata kan wata. Kuna ganin irin su Zahabi, kuna ganin irin su wannan ya sunansa, Ibn al-Jauzi. Na kawo muku shi ma irin taɓarar da ya ta yi, ya ce wannan hadisi zanadiƙa ce suka ƙirƙira, har ma ya haya ya ce kaza kaza. Duk na kawo muku. Abu ya gangaro kan suwa su Albani.
Amma duk wanda ya cusa kai a wannan kusar sai ta markaɗe shi kawai. Rakkabu alai isnad ibn Dahmana ala ibn Abi Zaid. Wannan mun karanta ta. Wa kama fi hadisi Sharid ibn Suwaid, kwanan nan muka yi satin da ya wuce. Sabon karatu shine wani rawi mai suna Sharidu dan Suwaid, wanda ta kai ga neman kai da hadisinsa yasa Imam al-Muhaddisina yayi mai ya raba mutum ɗaya biyu. Shine annahu kana idza wajada ar-rajula raqidan ala wajhihi laysa ala ajzihi shay'un rakadahu bi rijlihi. Qamu bi taqsimi shakhsiyati Sharid hadha ila qismain. Rigimar ta kai rigima. A wannan karan sai aka yi ƙoƙarin shakhsiyar ta aka raba ta biyu, mutum ɗaya zama biyu. Sharidun rawa anin nabi wa akharu rawa an Abi Huraira. Sai aka mai da shi Sharidu guda biyu, ɗaya sahabi da ya riwaya gun annabi, ɗaya tabi'i da ya riwaya gun Abu Huraira. Yau sati ya dawo, ko sun fito da Sharidu nan na biyun wanda na ce muku babu shi, rabawa aka yi da buge da rainin hankali. Kwamfutar ta samu musu na biyun nan? Na'am, kenan babu Sharidu na biyu. Na ɗayan nan dai shine na biyun, na biyun nan shine na ɗayan, abu ɗaya ne. Imamul Muhaddisi ne ya raba biyu. Wanda shi yake ta cewa mu san hadisi ba, mu tambaye su, to ga abin da muke tarawa. Kuma mun tadda rintsin su ma cewa ba mu san hadisin ba, muka kai shakawa ka ji shuru. A haka kuma a ta zagin mu. An ga mu akwai wanda ma yi tarayya da Allah a sani har yana faɗa ya ƙarshe na zai zama. Na ce ranka ya daɗe. Tuba nake, mi tubi madibu a canja ƙaddaran nan. A dube ni a mun aikin gafara. Idan mutum ya shiga rintsi sai ka tausaya mai. Ai da wannan maganar mugun ƙarshen da yake faɗa da ake cewa wani jaki a cikinsu yana rantsuwa ba zan kyan ƙarshe ba. Ai ba wannan ce hadafinsu a da ba. Sun zauna kuma maganar ta fito da wane da wane da wane da wane da wane su biyar. Ya za a yi da Abdul Jabbar? Su biyar. Ba abin da za mu yi mai illa mu san yadda za mu tunzura gwamnati ta rufe kansa, ita kaɗai za ta iya mana maganinsa. Na'am, wane ya faɗi wannan? Wane ya ce gwamnati ba za ta afka mai ba sai mun tunzura jama'ar gari. Sharaɗin gwamnati siyasa ce, in ta ga jama'a sun tunzura don neman ƙuri'arsu yanzu za ta afka masa. Mu tunzura jama'a, mu sace baƙin jini. To wannan shi zai taimaki gwamnati ta faɗa. Wane kuma ya ce ai duk irin abin da za a yi doguwar hanya ce, kawai ai masa yankan Allah, shi ne dai guba kenan. A san duk yadda za a yi, kawai a ji shuru in ji wani. To abin mamakin duka dai ra'ayikan nasu, sai suka mance akwai wallahu min wara'ihim. Kowanne ga dabara sai fake. Sanda labari ya zo min sai na ce to ni kuma na fake ga Ubangiji. Don haka su da dabarunsu, ni da Ubangiji, a buga magani. To bayan jan kunne da irin masoyan da Allah yake barkowa a cikin tafiyar na bayyana da na ɓoye da su ba su san su ba, suka fara jin maganganun da sun san ba ƙarya ba ne. An fara samun masu cewa kuna ta cewa ku kashe shi, to amma abinda kuke mancewa kuma duk kuna da rai, kamar ku ba za ku kasu ba.
Da suka fara jin zancen cewa ku kashe shi, amma ku sani ran nan ashana ce da za ta gobara daji. To wannan ta sa matsiyata sun firgita gaba ɗaya, tunda ba wanda ya shirya bar duniya a cikinsu. Ni zan batta cikin daɗin rai don dama ban damu da zama cikinta. Su kuma me in ta tashi za su batta suna bala'in santa. Wannan ya firgitar da su. Shi yasa kuka ji alade yana wannan kalmomin da yake, saboda me? An sa waigin da shi dai bai shiri barin duniya ba, a bai shiri barinta ba, kuma ya sani lallai abin da hali ya nuna shine na farko da zai biyu. Ya fahimci wannan sare kuma bai shirya bar duniya ba. Ya kuma gane in bai zama na farko ba za su jeru guda uku nan, za su zama tare, za su zama tare jere, mutum ukun nan za su zama jere. Ba a san wanda zai riga wani kai takarda ba cikinsu, don da kansu suka yanki tikiti suka biya. Kenan yanzu abin da yanayi ya ce musu, ku zaɓi kisan da za ku yi masa irin wanda kuke sha'awar ku yi, ku zaɓar wa kanku irin mutuwar da kuke sanyi, ko ku buɗe wuta da harsashi, ko ku yanka da wuƙa, ko ku zuba guba, duk ku yi wadda kuke so. Amma ku sani ku zaɓar wa kanku a ciki wacce tafi ba ku sha'awa, ku yi irin ta kuma. To ku zaɓa ku iya yi ta. Shine wannan rintsin ya sa shi juyawa ya da ce mun sa kan yayi kaza, saboda can su shirin sai ya nisa, kisa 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 kisa. To kuma yanzu yaren ya canja, ya ji wata gurungun ɗin magana da ya auna ya gaba abin da zai hana yiwuwarta. Ba ka da wani kisa da za ka yi wa Abdul Jabbar da ya wuce ka tare shi da hujja. Iyaka kenan. Amma ni yanzu wanda zai kashe ni ma ragen aiki, wallahi rage min aiki. Idan Allah ku ko a tsari na kun ga alamu, ku kun ga alamu tare da ni na ana tsoron yau Juma'a gobe a tashi da janaza ta kai da kabari na. Duk wanda ya kula da take-take na da rayuwata da yadda nake cikin yanci, nake sa ƙafata inda na ga dama, in cire ta inda na ga dama, in shiga inda na ga dama, in taka yadda na ga dama. Kai ka san ban shiri ba ni da wani ɗar, ban shiri zaman wannan filin ba. In Ubangiji ya ara mun ga aikin dama dansa shine wannan aikin, shine ni ya muhimmanta inda wani abu da yake muhimmi da ya rage mu. Tazakkartu man yabki alayya falam aje siwal khayli wa rumhi rudaini bakiya khuzani fajurani ila haisu shituma laqad kuntu sa qabla al-yawmi sa'aban qiyadiya. Ga abin da wannan kuma maganganu na gaskiya. Yanzu za mu zo da shahidi yau, saboda na kuma samun kaset sabo da wancan mutum na Kaduna kwanan na aka tace ku ce akan zan daka shi na ƙyale shi, amma da ke kansa yana rawa, to yau zan daki kan. Mu tafi da sauri saboda ga karatu ga kuma ina zan a kawo. Kun ciro magana tasa da ya kan manzo Allah, ya ce wai annabi yana ganin yan mata yana sha'awa, yana faɗa kansa tsaye, mutum ne kamar kowa, ya gani ya sha'awa. Ai ba mu zo gunta ba, sai dai ka nemi gu ka zauna, ka nemi gu ka zauna, ba mu zo tukuna gurin wannan ba. To dama shi ne matsalar da nake ta ci a tashi a gyara. Wanda suka sha tafi ƙarfinsu gashi suna amai da wannan dafin, wannan dafin na Muawiya gashi suna amai da shi yanzu, suna faɗa kansu tsaye kalmar da ko shaki a unguwa ba za ka fito a fili aka kai mai wannan ba, don wani zai yi kishinsa. Watakila yana da 'ya'ya, watakila yana da surukai, watakila yana da 'yan uwa, watakila yana da wasu masoya. Za ka ji tsoron kalmar da ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gama ci, ya sha'awarta, ya tafi gun matarsa ya ce zo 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 zo. Haka fa wannan duk bace ishe shi bai matsa gaba ya ce shi bisa koyi da wannan hadisi na Anas, Ba annabi ba, shi kansa yanzu idan ya je garin Gumi, duk yadda ya ga dama zai sa ta kama, ta buɗe gashin sai ta da kai da cinyarta. Kuma sai ka ce min wani abu dan na yi mana sunna ce ya raya. Na ce to ka gani, irin waɗannan su ne jarumai a sunna. Ya kamata su ma zama jarumai, su fito su ga mutane gaskiya. Abubuwan nan da Anas yake ta faɗa kan annabi, su fa sun imani da su kansu suke. Ya kamata ku fito ku faɗa yadda wannan mutumin Kaduna ya fito ya jarumta ya faɗa. Shi ko yau ya je Gumi, duk wata mace a Gumi ya ce yar uwan ubansa ce. Da haka yan Gumi kuna da babban bako, radda duk kuka gan shi ku san na yi, kan kowa ya nisa da gidansa. Radda duk ya shiga garin Gumi, kowa ya nemi abin duka, don za a kama katon kwarto. Ai ya faɗa karara, ya ce duk radda ya je garin Gumi ba wanda ya isa yana shi ya sa mace ta kama masa kwarkwata. Haka ya ce. Sai kuma ka ce min wani abu dan na sa na je garin Gumi na sa a kama min na sa wata mace. Kaga ya nakara kowace kowace in ya kyara ido ya ga dama ya ga sarari zai kaɗaita da ita ta kama mu kwarkwata, zai raye sunna. Ha, in jin an zo gun da nake faɗa, masu cewa ƙarya ne ba matsalan nan yanzu ta fito, akwai ta ko ba ta fito ba? Na a ba to mala agunsu sunna ce ai. To ai sunna ce agunsu, tana cikin Buhari guri guri. Ah, to ai dole ne, ai taqiya suke yi a gunsu. Wannan abin da suke cewa ina taba, ina zagin maki, ina Musa sunna ne a gunsu. A gunsu wannan abin sunna ne. Ya jama'a, gurguji saboda muna da abu da yawa. Hadhihi marra yaqumuna bi inkari sama'il Muttalib bin Abdullah bin Handab min Abi Hurairah hakaza juzafan bi ghairi adna dalil. To yanzu kuma me hanyar da suka bi? Can mun gani an rakabar da isnadi, nan mun gani an raba mutum ɗaya biyu, nan kuma yanzu ga Muttalib ɗan Abdullahi ɗan Handab yana ruwaita daga Abu Hurairah da shi aka yi ginin masallacin Annabi shekarar farko a farkon hijirar ma'aikin Allah. Sai suka ce Muttalibu ɗan Abdullahi ɗan Handabu bai ji gun Abu Hurairah ba, bai ji gun Abu Hurairah. Arna'udu cikin takhrijin Musnad juz'i na 14 shafi 512 ce qala Bukhari fi at-Tarikh al-Awsat. Bukhari ya faɗa cikin at-Tarikh al-Awsat juz'i na 1 shafi na 17, la yu'rafu lil Muttalib sama'un min Abi Hurairah. Ba a san jiyayya tsakanin Muttalib da Abu Hurairah, mana bai ji hadisi gun Abu Hurairah ba. Ku kula da wani zance, bai ce ba ba su haɗu ba, a ba a san ya ji ba, saboda daidai da mauki'i sun haɗa mazauni matsuguni da shi, ba mabambantan ƙasashe suke ba. Shi ma Hijazi ne Muttalibu ɗin, kuma mazaunin Madina ne kamar Abu Huraira. Ta fuskar shekaru ya yi ruwaya magun wanda suka riga Abu Huraira rasuwa. To me zai hana ya zama ya ji gun Abu Huraira? Gashi siƙa a gunsu, kuma ya ce Abu Huraira ya ce min, shi kenan abinda suke nema na sama'i ya haɗu. To amma hadisi ya zama gingiran. Shi sa na ga muku ƙarya suke, sharuɗan nan kawai daidai da sarransu ne. Yanzu sun ƙirƙiri wani abu ba a san Muttalibu ya yi jigun Abu Huraira ba. Ina dalili? Babu, kawai bai ji ba. Haka su duk sanda ta ƙure musu komai za su iya mai da shi addini. Ta ƙure yanzu sun ƙirƙiri Muttalib bai ji gun Abu Huraira ba, ba ɗaya yadda ya da hujja. Ba su haɗu gari ba ne, ba su haɗa gari ba ne, a sun haɗa. Bai riske shi ba ne a rayuwa. Da haka suka ɓoye ma tarihin haihuwarsa da mutuwarsa, saboda sun samu matsala ta wannan gun. Hali ya nuna ya riski ma na gaba da Abu Hurairah a tarihin mutuwa. Wallahi ba su da gaskiya ko kaɗan, billahi azim. Gayyan maƙaryata ce kawai suka taru. Dafin annabi ya kama su, dafin annabi ya kama su wallahi. Duk kuma wani abu bane in su ya ga Mu'awiya shi ya kai su suka zama irinsa dukansu.
Abu Hatamin ya ce, kala Abu Hatamin kama fil marasili, Abu Hatam a marasili shafi na 29 ya ce an Abi Hurairah ta mursalun, daga gun Abu Huraira, riwayarsa daga gun Abu Huraira mursala ce, mana bai ji gun Abu Huraira ba. Wa ma dalilin rajulaini? Bukhari ya faɗa a cikin Tarihul Awsat ya ce la yu'rafu lil Muttalib sama'u min Abi Huraira, ba a san jin Muttalib gun Abu Huraira ba. Me hujja Buhari? Babu. Ya jama'a, magana nawa muka samu ta Buhari da ya faɗi ta muka tabbata ƙarya ce? Za ta ƙirgu? Yanzu Buhari wanda zai faɗi magana ne a gini kanta, to ya ma faɗi hujjar, an bi hujjar an samu ƙirƙirar ta, balle kuma wannan bai iya samun mami zai ɗora ba kai. Kawai la yu'rafu lil Muttalibi sama'un min Abi Hurairah, shikenan. Satin da wuce muka karanta ya raba rawi ɗaya biyu, duk sun gani. Yanzu kuma shine yake zuwa yana kore sama'in Muttalib daga Abu Hurairah. Ina hujja? Babu. Kawai tunda Bukhari ne, ana son mu mika kai don mu zama Ahlus sunna. Abu Hatamin ya ce riwayarsa daga Abu Hurairah mursala ce. Me hujjarsa? Shi ma babu. Me hujja? Ta nake can muka ciro, duk da wannan ɗayan hali yana ɗansa ne ya wannan aikin cire rawi, ya canja wa rawi da rawi, Ibn Abi Hatamin, amma ya ce babansa ne ya yi. To yanzu ba mu da tabbacin baban nasa ne faɗi wannan ko shi ya ƙaga wa uban, don mu zama masu adalci, tunda mun kama shi da irin wannan canja, ya canja Hishamu ya mai da shi Bassam, ya liƙa wa uban, amma bincikenmu ya nuna daga shi ne. Haka ne? Takan abinda mun koma wajen Bassam, mun samu babu shi agun uban Bassamu biyu ya faɗa ba wannan Bassamu ɗan Khalid babu shi. Shi kenan shi ya ƙaga wa uban. Da uban shi ya ƙirƙiri Bassamu ɗan Khalid zai kai shi can cikin tarjama, ya muka koma babu shi. To waɗannan duka biyun ba amintacce wajen jarhi da ta'adili. Can nake Bukhari muka samu akan tabbatar da hadisin Ummu Haramin da yanzu za mu yi wa ɗan Kaduna raddi kansa. Can nake mun samu Bukhari ƙararra da sukar rawi mai suna Muhammad bin Sabit al-Abdi, saboda ya ruwaito riwaya mai tsafta da take wanke annabi, take tsare mutuncinsa, take tabbata cewa batun mafarkin da annabi yayi yana mai da kai da cinyar mace yana kwanci a kanta, ba wata mace bace, na Maimunatu bintul Harith ce alhilaliya, matar annabi. Daga Ibn Abbas. Buhari ya ga rushe hadisin nan, ya ce marwacinsa Muhammad dan Sabitul Abdi ba siƙa ba ne, yukhalafu fi ba'd hadisihi. Meye mukhalafan? Mun bi, mun bi, muka samu abu ɗaya ne, shine ya ce buga ƙasa in za a yi taimama sau biyu ne. Ibn Umar ya ce annabi ne ya faɗa. To duk sauran sun ce kawai Ibn Umar da yana cewa sau biyu ne, bai ce annabi ya faɗa ba. Don haka mutumin banza ne, ba za a karɓi wannan hadisi da yake cewa mafarkin da annabi kansa akan cinyan mace matarsa ce ba. A'a, wancan ne ingatacce na Anas cewa kansa akan cinyan mace matar wani ce, kuma ya je har gidanta, kuma kan katifarta, bayan ta dafa masa abinci ya ce ya sha, mijinta baya gidan, ya ta da kai da cinyarta ta kama masa kwarkwata ya yi bacci. Wannan mafarki shi ne ya fi inganta. Dama ya yi babi haka, ya ce ni Buhari ba ruwana da magana addini a riwaya, sa isnadi ne muhimmi, a sanadiyya ce a gabana ba addini ba. Na kawo babin nan, dama ya faɗi wannan. Kuma hali ya nuna wannan ƙarfin ran da yake da shi suka ba shi tambarin shugaban malaman hadisi, don muna samu ya fi kowa jara a kan ma'aikin Allah. Kwanan nan mun karanta wa hunna a alamu, shi kaɗai ya bugi ƙirji ya mai da wannan labazi wa huwa a alamu, tare da munin da ya ƙunsa. Ba wanda ya iya wannan jara'a ban da shi. Ana wa gulamun nahawi, mun samu shi kaɗai ya cire nahawi don ya tabbatar da ƙazaman magana da ba ƙanƙanuwa ba, ya ɓoye, ya rufe asirin wanda yi wa annabi ƙage.
Irin wannan muna ta kawo ta gata, muna samu shi kaɗai ke iya buga ƙirji in suka ga kasa yi. Kwanan nan muka karanta ya ƙaga kalma daga gare shi, ya ɗauki rawi ya ɗora masa kalmar da bai faɗa ba don ya kira Imamu na Ali bin Abi Talib ɗan ta'adda. Mun samu kwanan nan ya raba hadisi mai hanya biyu, dukkan su surwaci biyun, illa dabaru da suka dinga yi, shi kaɗai ya ɗau ɗaya ki ɗaukan ɗaya don ya tabbatar da dabdala 'yan daudu gidan ma'aikin Allah. Shi kaɗai muka samu ya yi wannan. Na'am? Eh, sannan mun samu kalmar sakaratul maut, shi kaɗai, innal mauti la sakaratin, shi kaɗai ya faɗi ta a duniya, wanda duk suka cire ta daga gunsa na tsabtawa annabi kakari na mutuwa da magagin mutuwa, mummunar mutuwa. Suna nan a irin wannan za su kirgu. To shi ne yanzu aka mana a ce ya ce Muɗalibu bai jigun Abu Hurairah ba, wanda gun kana Abu Hurairah kuna gani kawai saɓanin tsakanin na Aisha da Abu Hurairah, sai ya ɓoye sunan bai iya faɗa ba. Amma ra'aita Abu Fulanin ya ɓoye suna, wanda Arnaudu ya gane me aka yi a bayanin da na muku namanci da ya tashi sai gabatar da riwayar Muslim kan ta Bukhari, ya takharijinta, sai ya zo ƙasa sai ya tasarrufi a cikin hadisin Abu Huraira, sai ya mai da shi Aba Fulan, ya dada ita ƙas don ya nuna waccan hanyar daban, wannan daban, da haka ga matar kibi ya bambanta. Arnaud na kwanan nan a haka suke ginu gaba ɗayan addini, yaudara, ƙarya, zamba cikin aminci. Wasu suke da bakin cewa da wani makareci, waɗannan maha'intan kuma kai kana ta fito musu da ƙarairai na manyan nasu ma ba nasu ba, kuma sun kasa fito da taka guda ɗaya. To haka ya ce Arna'u ɗin Bukhari ya ce me ya hujjar Bukhari? Babu. Ina hujjar zai cewa Muɗalibu bai ji hadisi gun Abu Hurairah ba? Babu. Abu Hatamin ya ce riwayar Muɗalibu gun Abu Hurairah mursala ce. Mina hujjarsa? Babu. Ya jama'a, wa ma dalilin rajulin anna nafi sama'il Muttalibi min Abi Hurairah? Su'alun la jawaba lahu albatta. Wannan tambayar ban jin kuna da amsar ta a ban ƙasa, ku tambayo min su. Duk mai cewa Muttalib bai ji ba gun Abu Huraira, ku ce ya faɗi hujja zai kawai. Kawai me yasa bai ji ba? Wannan gurin gundumar da yanzu ta fito cewa Abu Huraira nan gashi da isnadi sahihi gunsu yana da'awar da shi aka gina masallacin Annabi. Ba ma da'awa ba, kada'an ya ce ga yadda masu da Annabi gun gina masallacinsa da matsala a ruwayoyinsa ko babu. Bal al-hasil wal waqi ala khilafi ma za'ama tamaman. Abin da yake gaskiyar magana, abin da yake a ƙar shine sabanin maganar Abu Hatamin da Bukhari. Wa zalika annahum qad rawu bil asanid sihhati indahum. In ka koma ciki kana dubawa zaka gani rotutu ba guri ba adadi. A tasrihul Muttalib hadha bis sama an Abi Hurairah, sharadin su na rawi siqa, kai ko yana tadlisi in dai siqa ne, sharadin da suka haɗu kai rawi in dai siqa ne ko mudallisi ne, idza sarraha bis sama'i fatu'tabaru riwayatuhu. In ya faɗi ƙarar na ji, to za a karɓi wannan riwaya a matsayin sahihiya. Sai in yayi an ana ne za a soki riwaya. An fahimta? To ballantana sun ce yana ta dalisi, ba su faɗi misali ba akan dai maganar nan ce ta Abu Huraira. To wa qad sarraha bis sama'i, kuma sarihinsa da sama'i a riwaya sahihi ya yayi tasri da sama'i gun Abu Huraira, kuma sun ruwaito. Bal wa min allazina kanu fawqa Abi Hurairah fi tabaqa mislu Ummi Hani in binti Abi Talib. Kai ya ma yi riwaya da isnadi sahihi daga sahabban da ɗabaka suna sama da Abu Huraira, mana ɗabakar mutuwa, kamar Ummu Hani bintu Abi Talib, yayar Imamu Ali. Baƙar takaddama tarihu wafati ala wafati Abi Huraira, ta riga Abu Huraira mutuwa.
Tabakar wafatinta tana sama da ta Abu Huraira. Wal hadithu inda Ahmad, ku koma 26886, za ku ga Ahmad dan Hanbali da isnadi sahihi yana riwaya ta kan Muttalib daga Ummu Hani. Ummu Hani haddathana Abdurrazzaq qala haddathana Ma'mar an Dawus an Muttalib ibn Abdullah ibn Handab an Ummi Hani wa hakaza. Kun ji riwaya gun Muttalib daga Ummu Hani. Khalladu dan Sa'ibul Ansari shi ma ya riga Abu Hurairah mutuwa. Tare da haka Muttalibu yana da riwaya gun Khalladu. Ku duba 21678 kwa ga riwayar Muttalibu daga Khalladu. Kuma abin mamaki, gaba anil Arnaudi zalika fa haka bi sihhatil hadisi. Ya manta Khalladu ya riga Abu Hurairah mutuwa. Shi da yake ƙoƙarin kore sama'in Muttalibu gun Abu Huraira, kuma sai gashi 21,678 yana inganta riwayar Muttalibu daga Khalladu ɗan Sa'ibu, wanda shi kuma Khalladu ya riga Abu Huraira rasuwa. Takharijul Musnadi, mujalladi na 36, shafi na 11, za ku ga ce isnaduhu sahihun. Kuma kwa ga Muttalibu ɗan Handabu na riwaya gurin Khalladu ɗan Sa'ibu da ya riga Abu Hurairah mutuwa. An kama shi ta nan ko ba a kama shi ba? Kamala wuriwacin aidan an Ummu Salama, an Ummi Salama wa Aisha bi asani da sahiha. Yana da riwaya da isnadai sahihai daga Ummu Salama, daga Aisha. Ina cewa sahihai a gunsu a sharɗin su. Wa amma riwayatul musarrihatu bis sama'i min Abi Hurairah, riwayoyinsa da ya sarraha da cewa ya haɗu da Abu Huraira, ya yi sama'i gun Abu Huraira, suna da yawa. Daga ciki 8314, haddasa na rauhun cikin Musnadu, haddasa na Usama ibn Zaidin qal haddasa ni Abdullahi ibn Abi, ko ba gaban ba, 8314. Nam haddasani Abdullahi ibn Abi Labid. An al-Muttalib bin Abdullahi bin Handabin qala me sami'tu Aba Huraira. Yayi sama'i ko bai ba? Siƙa ne, ya tabbatar da sama'i. Me hujjar kore cewa lam ya sama? Me hujjar Bukhari? Mu ga hujjar take tabbatar da sama'insa da isnadi sahihi a gunsu. Ba sa san Allah, ba sa tsoronsa, san ransu shine Allahnsu. Sama'i gun Abu Hurairah suna da yaƙinin yayi. Kun gani da idan ku? Sami'tu Aba Hurairah ya kulu zuwa ƙarshe. Akwai hadisi na ku tafi na 10848 cikin Ahmadu, Nasa'i 174, daga Abdussamad, daga Abdulwaris babansa, daga Husain al-Muallim, daga Ibn Abi Kasir, daga Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i annahu sami al-Muttalib yaqulu qala Ibn Abbas. Ga wata hikaya take tabbatar da sama'i. Yace Ibn Abbas ya ce atawadda'u min da'amin ajiduhu fi kitabillahi halalan li'anna an-nara li'annahu, to riwayar Nasa'i na ɗauka, li'annahu ma'ashatu an-naru, riwayar Nasa'i li'anna an-nara masatu ma'ashatu ay ahraqatu. Kun gan shi? To fa jama'a Abu Hurairah Hasan wanda yake nuna a gabansa aka yana hakaitar da abin da ya faru tsakanin Ibnu Abbas dawa da Abu Huraira kan me mas'alar saki alwala yayin cin wani abu da wuta ta taba, ma'ana aka dafa da wuta. Shi Ibnu Abbas yana da ra'ayin babu saki alwala ga wanda ya ci abin da aka dafa da wuta. Abu Huraira yana da ra'ayin sai an saki alwala. Sai husuma ta haɗa su. Abu Huraira, Ibnu Abbas yake cewa da Abu Huraira, yanzu zai sake alwala dan na ci abin da Allah ya halatta a ci, don kawai wuta ta kona shi sai ya kore min alwala. Fa jama'a Abu Hurairah ta hasa. Qala ya ce ashhadu adada hadha al-hasa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala tawaddau mimma masatun nar. Ina shaidawa, ma'ana ina rantsuwa, Adadin tsakonkwanin nan da na tara ma, na ji Annabi ya ce ku sake alwala in kuka taɓa abin da wuta ta ci, in kuka ci abin da wuta ta taɓa. Mun karanta da ku kwanan nan, Anas ya cira hadisin nan gun Abu Huraira, ya yi kasassaɓa zuwa gaban Abu Ɗalha, ya sun ci abinci ya sake alwala, suka ce masa me? A Iraqiyatun ya Anas, a Iraq kuma ka koyo wannan alwalar? Ya ce na yi nadamar da na yi, ina ma da ban yi ba. Wannan kuma da yana cewa ya ji gun Abu Ɗalha ɗin ne. Kun ga muka gano gun waye ji? Gun Abu Huraira ya ji, ya mai da ita gun Abu Ɗalha. Sai gashi ta haɗa su, coci ya tashi. Abu Ɗalha yana cewa wannan alwala a Iraq ka koyo, da mu dai a Madina ba mu santa ba. Shi kuma da Annabi ya rayu har wafatin Annabi a Madina ba su taɓa ganin yayi ba. Sai gashi ya je Iraq ya dawo, in zai ci, ya ci abu da aka dafa zai sake alwala, suka ce a Iraq ka koyo wannan alwala? Yayi nadama, ai bai ce musu gun Annabi ne na gani, kuma bai ce kai ka faɗan ba, manta kai. To wallahi jama'a sai an sa rariya, sun tara musibu suna nan ba adadi. To sai ce shi yana rantsuwa adadin yawan tsakon kwanin da ya tara, ya ji Annabi ya ce dole ka ci abu da wuta ta taba sai ka sake alwala. To wannan baya nuna Muɗɗalibu ya yi sama'i gun Abu Huraira. Na ce baya nunawa, isnadi ne sahihi, ku koma za ku gani. Haka Bukhari ya ce bai yadda ba, to kar ya yadda in dai bai da hujja da faɗarsa da tusa talatala ɗaya ce. Ne hujjarsa ta cewa Muɗɗalibu bai sama'i gun Abu Huraira? Da an rufe mu baibai, amma yanzu idan kan mage ya waye. Wannan wasannin yanzu ba mu a ciki. Tamin. Bal sahal Muɗɗalibi sama'u min Zaid bin Sabitin, kai har gun Zaid dan Sabitu akwai riwaya sahihiya da ke nuna Muɗɗalibu ɗan Handabu yayi sama'i gun Zaid dan Sabitu, kamar da Abu Dawud ya rawaita 3647, Ahmad 21579. Shi ko Zaidu mutaqaddimul wafati ala Abi Hurairah bi 15 sana, ya riga Abu Hurairah mutuwa da shekara 15. Ga Muɗɗalibi ya sama'i gunsa, sai kuna kore sama'insa daga Abu Hurairah. Da haka daga baya ma suka ce duk ma sama'insa gunsa bai ma mun kaɗi ne saboda wannan matsalar. Ballau riwaya ana bi Musa Lashari, kai sun ruwaito da isnadi sahihi, Muttalib ɗan Handabu yana da sama'i tsakaninsa da Abu Musa al-Ash'ari. Na'am, da isnadi sahihi gunsu, ku duba Musnad 19697. Hakimu bayan ya kawo hadisin ya ce hadisun sahihun, kenan sama'in ya tabbata gunsu. Wa wafaqahu Zahabi, Zahabi a Talhis ya ce na'am hadisun sahihun Allah Muttalibi an Abi Musa. In kun duba za ku gani. Dakhaltu ala Ummi Salamata. To wa baina wafati Abi Musa wafati Abi Hurairah ta hawala 20, kusan shekara 20 ce tsakanin mutuwar Abu Musa al-Ash'ari da Abu Hurairah. Ya kusa 20, ya riga Abu Hurairah rasuwa da kusan shekara 20. Ya yi sama'i gun Abu Musa, suna musa sama'insa gun Abu Hurairah. Yana da sama'i gun na Ummu Salama, in an duba cikin Musnadu 26516. Dakaltu ala Ummi Salama ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Me ya rata tsakanin mutuwar na Ummu Salama da Abu Hurairah? Shekara ɗaya. Ya riga ta rasuwa da shekara ɗaya ko ma watanni a wata magana. Gashi yana tabbatar da sama'i gun Ummu Salama da isnadi sahihi sahihi a gunsu. Baƙalat ya bunayya, ya ce ya shiga ta ce ya bunayya zuwa ƙarshen hadisi. Gun Abu Dawud 4701 daga Muɗɗalibu daga Nana Aisha. Yana da sama'i daga Aisha anna nabiyya qala inna rajula la yudriku bi husni khuluqi darajat as-sa'im liqa'im, shi ma sun inganta shi. Wa maluma anna Abu Hurairah huwa allazi salla ala Aisha. Ita ko Aisha ta riga Abu Hurairah rasuwa, shi ya mata sallama. Na'am, Muɗɗalibu kuma yayi sama'i gunta da isnadi sahihi. Suna kore sama'in sa gunwa Abu Hurairah. Wannan suna tsoron Allah? San ransu shine Allahnsu, kuma sun juya abu sun saita. Wannan shi yasa za a ta cewa ya riga ka duk sun juya abubuwa daidai da yadda suke buƙata ko daidai da yadda Mu'awiya yake so. A bisa wannan san ran haka suka saita komai. Gaban bama bama yana ta tashi yanzu.
Qala inna ar-rajula la yudriku bi husni khuluqi darajata as-sa'im al-qa'im. Wa ma'lum anna Abu Hurairah huwa alladhi salla ala Aisha bi kulli al-ikhtisar adai takaici. Yakfi al-aqila anna ha'ula'i al-muhaddisuna ragma al-hawawiyya dhallu yataraddaduna fi ma bainahum bayna qa'ilin يقول رواية المطلب عن السابع مرسلة وآخر يقول أرجو أن يكون سمع منه. Kuma kun koma ai a cikin nasu su masu jarhi da ta'dili an samu waɗanda abin ya musu gingirin, ba su iya fitowa ƙarara ba, sun ƙaryata masu kora jin, amma sun nuna lallai san rai ne kora jin. Ba dukansu suka haɗu cewa bai ji ba, wasu ce bai ji ba, wasu suna cewa akwai alamun yaji, akwai alamun yaji. Haka aka yi yadda Abu Hatimin ya ce sama'in sagun Abu Hurairah mursali ne. Abu Zur'a abokinsa Addimashki aka tambaye shi yaya sama'in Abu Hurairah gun Aisha, a Muddalib gun Aisha, sai ce arju annahu sami'a minha, akwai kyakkyawan zaton yaji. To ita kuma ta riga Abu Hurairah rasuwa. Ina suka yi wannan magana ta Abu Zur'a tare da wannan bam ɗin da Muddalibu yake ɗauke da shi? Abu Zur'a ya iya tabbatar da sama'in Abu Hurairah, Muddalibu ba gun Abu Hurairah, gun Aisha da ta riga Abu Hurairah rasuwa. Kun tabbata san rai ne gurguzunsa a ƙarƙashin kore sama'in Muddalibu daga Abu Hurairah. Kawai za mu yi gyara, mu yi gyara. Magana ce Abu Hurairah to ga ta waccan da muka karanta kwanan nan suna kore masa bai qultu wala ma qulu, kuna ga tsaron da suka yi akan qultu wala ma qulu, kuna gani haka suka gini gaba ɗayan jarhi da ta'dili. Billahi allazi la ilaha illa hu, ban taɓa ganin maƙaryata irin malaman nan na jarhi da ta'dili ba. Maƙaryata da suke ƙarya kansu tsaye, ban taɓa ganin irinsu. Maƙaryata lambar ƙarshe. Wanda yake musun haka kuma to ya ci gaba da bina a hankali, ina faɗa yana dubawa, zai imani inda gaskiya yake nema. Ai ban faɗa da ka ba. Ma ajbar al-Haisami alal itirabi laqi Haisami har wannan kauce-kaucen nasa kai tsaye faɗi gaskiya. Ku duba Majma'u juz'i na 2 shafi na 84 hadisi na 1950, yace al-Muttalibi an Abi Huraira, yadda kuka ga haka an al-Muttalib an Abi Huraira nam kanu yahmiluna al-labina ila bina'il masjid wa Rasulullahi ma'ahum wastaqbaltu Rasulullah idza faɗin sa nawulni ya Rasulullah qala khuz ghayraha ya Abu Huraira fa innahu la Aisha illa aishul akhirah. Haka za ku gani cikin Majma'uz Zawaid. Qala kuna bi cikin Majma'un Haisami yace rawahu Ahmadu wa rijaluhu rijalus sahihi, ba yu ta'qibi kenan, isnadi ne sun sani sarai sahihin isnadi, ba hasani bane ma agunsu, sahihi ne. Wata jannaba Ibn Asakir falam yazkuru Ibn Asakir, dan haka ya guji hadisin. Na'am, in an duba Ahmad Zain za a ga cikin takhrijin Musnad ya saba wa Arna'u da juz'i na 9 shafi na 55 hadisi na 9931 ya ce isnaduhu hasan, isnaduhu hasanun. Ibn Asakir ya guji hadisin saboda shi ma ya gane me isnadin hadisi sai dai a ƙi gaskiya tabbatacce. Zahabi ya guji hadisin a Siyar A'lam an-Nubala, bai kawo shi ba saboda me shi ma ya gane isnadin nan ba zai taɓu ba. Ibn Kasir ya guji hadisin saboda me shi ma ya gane isnadin nan ba zai taɓu ba, kuma hadisin ya yi kwaran kwatsa da yawa. Abu Huraira da yake cewa na musulunta, an tafi, na zo Madina, na tara sun tafi Khaibara, na bi su Khaibara, na tara an gama yaƙi, Annabi ya zo, na musulunta gabansa. Yau kuma yana cewa ga yadda yadda Annabi gun ginin masallacin Annabi, ai wanda aka fara ginin nan a satin da Annabi ya sauka a cikin Madina ce da shi aka yi. A haka kuma ce duk abin da bawan Allah nan ya faɗa Annabi ne ya faɗa. Duk hisabin da duniya za ta yi wa annabinmu ba za mu tausaya masa ba, ba za mu tausaya wa kanmu ba, ba za mu tausaya wa addininmu ba. Mu ce lallai ya faɗa.
A zo a ta tada bama-bamai akan annabinmu irin waɗannan, ana tuhumarsa da ƙarya a annabta, da faɗar abin da ba gaskiya ba, da faɗar saɓanin waƙi'i, bayan dukkansu sun gane ga daga inda matsalar nan take, suka gwammace a jona cocin nan a jikin ma'aiki te ta jansa ya fi musu, suka haɗa kai. Na ka iya ishara me yasa ya faɗa, ce ba ma karɓar hadisansa in dai ba na wuta da aljanna. Irin wannan dalilan ne ya ce na gargaɗi kawai muke karɓa, na wa'azi, amma hukunce hukunci ba ma karɓa. Irin wannan kuma dalilan ne. Kamar na ka iya wannan magana, idan banda na ya buwaya a gunsu, wannan kalma za ta sa su mai da shi zindiki. Amma kuka ga yana nan cikin siƙatu na a'imman rijalu sahihi a haka, tudun nasa ya isa. Ba ni da wata matsala da riwayoyin Abu Hurairah, amma abin da ya ja dole in tauna harin da ake wa annabi ta kan riwayoyinsa. Da ya ce annabi ya ce duk abin da kuka gani mai kyau ku ce na ce, da ya tsaya masu kyan ya dinga faɗa sai mu ƙyale a wuce. Hisabi yana gun Allah. To amma masu kyan ya dinga faɗa, ko satin nan mun kawo kuna gani irin riwayar da kuna gani ita kaɗai wannan riwayar. A ya kamata mutanen nan su kishin annabinsu. Duba abu hawa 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 da ƙarshe ga yadda aka ƙare. Ta wa haka za laysa bil halil jayyid, cewa a rufe a tafi a haka saboda kawai kukun rantse kan wani abu da ɗa'ilin da ya wuce kullum udulun ba ta da wata gami da addini. Dan an samu wasu ƙarya cikinsu mai rusa addini su aka aiko da shi? Amma cewa kullum udulun kuma ta tabbata addini shi kuma ya rushe, domin ga wannan musibu da suka tara za a yi da su. Suka gwammace abinda ba matsala ba ne addini su kafi kansa, sai sun tabbatar da abinda matsala ne a addini. Me jawo musu wannan? Karɓa daga karanta na Mu'awiya, wanda ya iya yi sai ya ga ya ɗana bama-baman da za su baje addini. Mu'ujiza tafi ƙarfinsa yadda tafi ƙarfinsu a farko, ya zo duk ya ɗana bama-baman, in sun tashin kuma addinin sai ya murmure, sai dai tabbai ga sunan sun ya sha su guri-guri. Ya jama'a, izil kalamun lazimu alaihim an yazkuru summa yazkuru wajha al-jam'i bainahu wa bain al-hadith al-mutaqaddima. Ba gudan hadisi za su yi ba, in dai muhallilai ne su kawo hadisi su talili, su ake cewa mu tambaya mu tambaya. To yanzu mun samu suna ta gudun hadisi gashi. Yanzu an ce ba mu san hadisi ba, jahilai, yan bid'a, rafizawa. To alhamdulillah ku da kuke yan sunna ne, yan sunna mai masana hadisi masu ilimi. To yanzu ya zami da wannan riwayar? Abu Hurairah yana faɗar da shi aka yi ginin masallacin Annabi, ya zami da ita? At-taqibul ashir, wannan shine ta'qibi na tara da Ibn Asakir ya guji shi. Ya wajaba in dai da gaske ke hadisan Abu Hurairah duk gaskiya ne, tauna wannan magana. Me yasa ya guji hadisin ma gaba ɗaya ya ki kawo shi a littafin nasa? To sai mu bika kai mu tafi, sai an shiga kwarmato, sai kuma mu zo muna kallon addinin ko ya rushe ko mu ridda mu bashi. Hadhihi al-mas'ala taqibi na goma min al-mawdu'ati sha'ika allati atharaha Ibn Asakir duna an yajida limushkilatiha hululan. Jama'a, wannan bibisan doki na goma da zan yi na daga cikin manyan mushkilolin da Ibn Asakir ya motso su kuma ya kasa warwarewa. Na'am, ina kuma cigiya a salafawa da yaransu wanda zai gwada bismillah, ba batun zagi, mun wuce wannan gun. Kage sharri kaza, jama'a ba an hau titi sosai yanzu, karatu kawai suke saurara, amsa kawai suke nema. Maganar zagi, kage sharri, kisa duk ku aje ta, ku tsaya mu tattauna maganganun na ilmance. Don me ba za mu bar wannan fa addini ya rushe ba? Mun gano addinin mu sahihi ne. Mu'awiya zo cusa mana musibu a ciki, ku ce ba za a fitar ba. A wallahi sai mun fitar da su. Wani mas'alatal hifzil mufrid allazi akhraju lahu ahadith mutanawwi'a sababan mutadariba. Za mu shiga cikin mas'alar ƙarfin hadda Akwai mushkiloli a cikin wannan mas'ala. Ƙarfin hadda Abu Hurairah. Aktafi min bayna bi ma zakarahu al-Asakir al-ikhtisar. Bari in takaita kan iya abin da Ibn Asakir ya kawo. Mu fara matakin farko da nukuɗar farko, domin shi mataki haddar Abu Hurairah nukuda uku ce a ciki. Nukuda uku ce ta tattaru a ƙarƙashin ƙarfin haddar Abu Huraira ta mu'ujiza. A Tarihu Dimashq sifili na 67, shafi na 319, hadisi na 13,062, ku duba shi. Haddasana Mujahid, mu rage isnadi saboda shi yayi nisa, isnadin sa yana da tsayi. An Abi Hurairah ta qala kana ahlu sufati dhuyuful Islami la ya'una ala ahlin wala mal. Ahlu sufa, baƙin musulunci, sun kasance ba su da dangi, ba su da jari, ba su da dangi, ba su da jari. Wallahi allazi la ilaha illa huwa. Abu Hurairah ce na rantsuwa da sarkin da babu abin bauta da gaskiya sai shi. In kuntu la ta'tamidu bi kabidi alal ardi min al-ju'i, wallahi na kasance ina jingina akan hanta ta a bisa ƙasa saboda yunwa. Wa ashuddu al-hajara ala batni min al-ju'i, ina ɗaura dutse a ciki na saboda yunwa. Walaqad qa'adtu yawman ala tariqihim allazi yakhrujuna minhu, wataran naje na zauna a dokin hanya inda mutane ke wucewa. Famarra bi Abubakrin, Abubakar ya wuce ni. Fa sa'altu an ayatin min kitabillah ma sa'altu illa liyastatbi'ani. Na tambaye shi kan wata aya daga ayoyin Alqur'ani, ban tambaye shi dan ban santa ba, a'a, kawai na tambaye shi ne dan ya ce biyo ni. Famarra wa lam yaf'al, ya gama biya mun ayoyi, maimakon da zai tafi, wato suna wutuwa daga masallaci da daddare ne, kaga za a je me kenan? Jibi. Jibi. Ba ku san jibi ba ko? To in aka ce al'asha da kuke fassarawa, to shine jibi. To ya tare hanyar masu tafiya saboda za su jibi. Famar rabi Abubakarin fasa'altu an ayati min kitabillah, sai Abubakar ya zo, ya na tambaye shi, falmarra walam yaf'al bi ba. Summa marra Umar, Umaru ya zo shi ma, fasa'altu an ayati min kitabillah, na tambaye shi kan wata aya cikin littafin Allah, ma sa'altu illa liyastatbi'ani, shi ma ban tambaye shi ba sai dan idan ya gama bayani ya ce to biyo ni mu je gida. Famarra walam yaf'al bai ba shi ba, ya tafi ya bani. Summa marra Abul Qasim fa tabassama hina ra'ani, baban Alqasim ya zo, salawatu rabbi sallallahu alaihi, sai ya murmushi yayin da ya gani. Wa qala Abu Hir, ya ce Abu Hir. To zuwa ƙarshen hadisi, mahallu shahidi mu tsaya nan. Haka za ja asiyaqul qissati bi hadha al-isnad sahihi, nan haka suka koro ta wannan kissa da isnadi sahihi. Wali nastami ila nafsi al-hikaya bi isnadin akhar sahih. Fikirar farko kenan, maganar yunwa, sannan maganar shimfiɗa bargo da rungume shi don tabbatar da hadda, sannan ƙarƙarewa. To za mu fara da kuɗa farko, shine maganar yunwa. Jama'a, to mu tafi don mu gani, linastami ala nafsi, mu ga ita wannan hikayar da bi isnadin akhar sahih, da wani isnadin shi ma sahihi. Wala ra'i za ma kana min al-mumkin al-jam'u bainahuma, mu gani shin min al-mumkini, shin al-jam'a bainahuma zai yi, hada su zai yi? Qala Ibn Asakir, Ibn Asakir ya ce a tarihi juz'i na 67 shafi na 321, hadisi na 13,064, daga Jabir, daga Amir, daga Abu Hurairah kala ya ce kuntu min ashabi suffa fa zalaltu sa'iman, na kasance cikin ashabu suffa sai na wanzu ina mai azumi. Fa amsaitu an ashtaki badni, yamma tayi ina mai kukan ciwon ciki. Fanɗalatu li aqdi hajati, ma'ana kamar abin da ake cewa murɗawar ciki. Ya tafi domin ya biya buƙata. Faji kad ukila da'am, ya ce da ya dawo sai tara an cinye abinci. Har zuwa faɗin sa faqultu, ku tsallaka zuwa faqultu a ila man Sai na ce to yanzu ina za ni? Fa qultu ila Umar ibn al-Khattab, sai ce to gun Umar dan Khattab. Fa ataitu wa yusabbihu ba'da salati fantazartuhu. Sai na je na tarar yana nafila, ya idar da sallah, na jira shi. Falamman sarafa da nautu minhu, da ya idar na matsa kusa da shi. Fa qultu aqri'ini, biya mun qur'ani. Wa ma uridu illa ta'ama, amma ba qur'ani nake so ba, abinci nake so. Fa aqra'ani ayatin min surati Ali Imran, sai biya mun wasu ayoyi cikin Ali Imran. Falamma balaga alahu, da zai tafi ya bi shi, aka je gida da khala wata rakani albabi, ya shige gida ya binne bakin ƙofa. Fa abda ya daɗe. Fa qultu yanzi'u thiyabahu thumma ya'muru li bi ta'am. Nace to cire kayansa zai gama yi tukunna shirya sannan ya turo min, tunda ya san ina bakin ƙofa. Falam ara shay'an, ban ga komai ba. Falamma qala alayya qumtu fa mashitu, da na ga dai abin yayi tsayi na tashi na tafi. Fastaqbalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa kallamani, sai na haɗu da manzon Allah, sai manzon Allah ya mun magana. Buƙala, sai annabi ya ce wai khulufu famikal lailata la shadid. Wai sai annabi ya ce masa wai bakinka yana wari sosai. Fa qultu ajal ya Rasulullahi, ya ce ƙwarai kuwa, laqad zalattu sa'ima wa afdartu wa ma afdartu, azumi nake ban karya ba, wa ma ajidu ma afdir alayya. Kuna ga annabi zai faɗi wannan? Za su mi jimal hadisi ba ta bi ta kan wannan kalmar ba. Qala fandalik, sai annabi ce biyo ni. Fandalaktu ma'ahu hatta atabaitahu, nabi sha muka ji gida. Fada jariyar tallahu sauda, sai kira wata baiwar sabaka. Fa qala itina bi tilka, ya ce kawo mana wancan. Fa utina bi qas'atin fiya wa darun min ta'amin arahu sha'iran, sai ta kawo abin qas'a, akushi, akwai ɗan ragowar abinci ciki, ina zaton sha'ir ne. Kad ukila wa baqiya fi jawanibiha ba'dahu, an cinye sai ɗan kaɗan ya ragu. Wai sirun ɗan kaɗan ne. Waje altu atatabba'u fa akaltu atashabitu, na ta tsitsinta hannu ci na ƙoshi. Haka za ta zilika. Kun ji wannan ta biyu yadda ta zo da isnadi sahihi, mukhalifatu litilka la siyama fi akhiriha, kuma ita ce dai waccan ta farko tana cewa inna damal ladhi wajada an-nabiyya fi baiti kana labanan, nono ne suka tarar a waccan, duk da ban karasa ba saboda tsayinta. A can waccan nono aka tarar. Wannan bi amara wufa nada, da aka shiga kuma annabi ce masa je ya kira ashabus suffa wa kana kaza kaza, aka yi waƙi a mai tsayi. Wannan ta abin da ta farko take faɗa kenan. Amma ta biyu tana cewa me? Ka'atu ala dariqi fa marra bi Abubakar fa amara fa sa'altu ma'an. Ta farkon ce dai har yanzu. Ta farkon tana cewa a hanya ya zauna, haka ne, gurin wucewa, an fito daga sallah dan wani ya ja shi tafi su ci abincin dare. Wannan ya wuce bai kira shi ba, wancan ya wuce, haka aka yi. Ta biyu kuma mai take cewa? Cikinsa ne ya murɗa, ya tafi ya je ya tsugunu, ya dawo an cinye abinci, ce ina za ni? Wuce gun Umar. Nan ba Abubakar a ta biyun ma, ya jitar da Umar, haka ne? Ya sami Umar yana nafila, ya jira shi ya gama, ya ce karanta mun Qur'ani, ya biya masa, ya tashi ya tafi, ya bar shi, ya bi shi gida, aka je gida, ya bar shi bakin ƙofa, ya yi ta jira, daga baya ya gaji ya tafi. Suka haɗu da annabi, ya ce za su haɗu. Na ce za su haɗu, siyaƙin wannan da wancan za su haɗu da Allah ma abin da aka yi zai ta caccanja, musamman mutumin da yake da hadda ta mu'ujiza. A ya kamata kowa harafi ba zai dinga canjawa ba, ballantana in ka duba kisoshin ba za su haɗu ba. Su majatil kayatu salsa, wannan wai bina sa kira ne fa nake takaita muku da asani sahihai kuma a jere, ta yadda za ka san ibtila'in ya girma. Kuma a gunsa duk yana son kai imani da su duka. Kana Musa yadda yanzu nake yi, a ka tabbata rafidi, ƙarshen ka ba zai kyau ba. In ka kana son ƙarshen ka ya kyau, duk wannan ƙarairayin ka miƙa kai, addini daban hankali daban. To da a ƙarshe ana kai ga natija mai kyau da sauƙi. Duk da fa wallahi jama'a fa ko abu mai kyau ake haifarwa daga abin nan ya zama ba addini ba, domin Allah cewa da shi dinul haqqi, ya wajaba duk abin da zai zo a ciki sai ya zama haqqu.
Sannan ya zama addini. Balle kuma ga miyagun abubuwa ne suke ta haifuwa daga riwayoyin nan. To ku tafi juz'i na, a cikin da juz'i na 67 nan, shafi na 322, shi ma da isnadi sayi zuwa an Abi Hurairah, isnadin ya tike kan Abu Hurairah. Kharajtu yawman min baiti ila almasjid lam yukhrijni illa alju'u. Yace daga gida ya fito ya tafi ina? Zuwa masallaci, ba abin da ya fito da shi, ya ce sai yunwa. Fa wajadtu nafaran min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa qalu ya Aba Hurairah, ma akhrajaka hadhihi sa'a? Sai na tadda wasu jama'a daga sahabban Annabi, suka ce da ni, Abu Hurairah, me fito da kai a wannan lokaci? Fa qultu ma akhrajani illa al-ju'u, nace ba abin da ya fito da ni illa yunwa. Fa qalu, suka ce, wa nahnu wallahi ma kharajna illa al-ju'u, mu ma la yunwa ce ta fito da mu. Kun ga ba magana sallah duk gaba ɗaya nan, amma koma gida ne, yunwa ta yunwa, har suna tabbata a lokaci irin wannan ma'ana dare yayi nisa. Haka ne? Sadda zaka ce malam ya fito da kai a irin wannan lokacin, zai zama farkon dare? Da ai kafa dai ta ɗauke lokacin da ya ce ana ya kamata a ce kana gida ne lokacin, sai aka ganka a kwararo. In ya zama farkon magariba ne, bayan isha ne, ai dama da mamaki ka tafi gida lokacin. A sanda za a ganka an yi ai mamakin me ya fito da kai. Ai 12 ma da ragowar lokaci, yan hira ba su tashi ba, ai ba kafa ta ɗauke lokacin, sai dai daga 1 zuwa 2. To faƙumna fa dakhalna ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai muka haɗu gaba ɗaya muka shiga gun manzon Allah. Faƙala, ya ce, ma ja'a bikum hadhihi sa'a? Kaga wannan yana nuna dare dare. Annabi na ce, me ya kawo muku a wannan irin dare, a wannan lokaci? Dare yayi dare. Faƙulna ya Rasulullah, ja'a binal ju'u, ya Rasulullah, yunwa ce ta kurum. Faƙala, fa da Rasulullah sallallahu alaihi wasallama bi dabaqin fi tamr, sai Annabi sai aka kawo dabaq, shine faifai, fi tamrun, ciki akwai dabino. Na farko nono, na biyu sha'ir, yanzu ne dabino. Fa'ada kullu rajulin minna tamratayn, sai ba da dabino biyu biyu biyu, kowa biyu. Fa qala kulu akli tamratayn washrabu alaiha min alma'i fa innahuma sayujziyakum yawmakum hadha. Sai Annabi ya ce ku je ku ci, ku je ku ci wannan dabino, ku nemi ruwa ku sha, zai ishe ku yinin kuɗin nan. Jama'a, magana fa ake an fito tsakar dare, kuma yanzu ya koma yini a ƙarshen hadisi. Fa akaltu tamratan wa ja'altu tamratan fi hijri, sai maimakon cinye biyu din sai na cinye ɗaya, sai na ci ɗaya, sai na makale ɗaya a jikina. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abu Hurairah, lima rafa'ata hadhihi tamra? Me yasa ka ɗauki wannan ɗayan ka kika ci? Me dalili? Wa qultu, sai na ce, rafa'atuha li ummi, babata zan kaiwa. Fa qala kula fa inna sanudika laha tamratayn, cinye wannan, ga wata biyu ka kaiwa babar taka. Fa akaltuha fa dani laha tamratayn, sai na cinye wannan, sai ban biyu ce in kaiwa babata. Za ta haɗu da waccan. Bi hadhihi al-ajaib ja'at hadhihi riwayat salisa, ita kuma kun ji yadda ta uku ta zo. Amma al-ula taqulu, ula tana ce, ta farko tana ce annabi Hurairah dai min dufil islam la ala lahu wala mal. Abu Hurairah yana cikin baƙin musulunci da ba su da dangi, ba su da dukiya. Mutum yana da uwa bai da dangi? Akwai dangi da ya kai uwa? Ta wai kulu Ibn Asakira, Ibn Asakira ya tafi shafi na 400, 357, ya ruwaito wata riwaya daga Dalhatu dan Ubaidillah annahu qala liman qalu, wani ya ce da Abu Dalhatu dan Ubaidillah, ya Aba Muhammad, ara'aita hadha al-yamaniya yaqulu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lam yaqul, shin anya wannan mutumin Yaman ba ku karere yake annabi ba? In ji wani mutum ya ce da Dalhatu ibn Ubaidillah. Fa qala Dalha, sai Dalha ya ce, amma an yakuna sami'a min Rasulillahi ma lam nasma fala ashukku, ba na shakkar ya zama ya ji abin da ba mu ji bagun annabi.
Sau uhaddisuka an zalika, zan gaya maka dalili. Inna kunna ahla biyutatin wa ghanamin wa amalin wa kunna nati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tarafayn nahar gudwatan wa ashiya. Mu mutane ne da muke da gidaddaji da dabbobi da aikin yi, da haka ba ma zuwa gun Annabi daga safe sai yamma. Wa kana shi ku Abu Hurairah ya kasance miskinan la mala lahu, almajiri ne bai da kuɗi. Kana daifan ala babi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙofar gidan Annabi kullun. Yahu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daifun lahu, kullum inda Annabi cire kafa nan zai sa, yana daifun lahu, a cikin tukunyar manzo Allah yake ci. Fala ashku annahu sami'a min Rasulillahi ma lam nasma, dan haka bana shakkar ya zama ya ji abun da ba mu ji ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wala tajid adan fi khairun yaqulu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yaqul. Yace kuma ai ba wani mutumin kirki da zai faɗa wa Annabi abin da Annabi bai faɗa ba. Abu haka Ibn Asakir ya kawo ta. To jama'a, laqad hasala an ra'uda la tasiya zal khabar, labarin nan ya musu daɗi, dan haka suka kafe kan cewa sahihi ne. In an duba takharijin Siyar A'lam an-Nubala, juz'i na 2 shafi 606, za a ga Arnaudu ya yi mai ya ce hadisi ne sahihi, ragma an ana ibn Ishaqa, tare da ka duba isnadi zaka ga Ibn Ishaqa kuma da an'ana sun ijma'in an ana Ibn Ishaqa rauni ce, amma nan Arnaudu ya take an ana Ibn Ishaq. Ba sa tsoron Allah. Ya ce hadisi ne sahihi, wai hujjarsa ai Tirmidhi ya ce hasani ne, hadisi na 3877. Alhafiz shi ma ya ce hasani ne. Hakima Mustadraku ya ce sahihi ne. Zabi ya yi muwafaka, don haka shi ma ya inganta hadisi. Fatan annan bi tasiyadul khabir yakunu qad waqa'u fi huwati tanaqudin amiqatin la makhraja lahum minha. Sai dai abin da ba su gane ba shine mun ji ya inganta, to amma matsala ne gare su hadisin, inganta sa matsala ce. Dan me ya afkar da su cikin kwazazzaban tufka da warwara mai zurfi da ba za su iya fitowa ba daga ciki. Li'anna qawla Dalha, faɗin Dalha, inna kunna ahla biyutatin, mu mun kasance magidan masu gidaje. Wa kana Abu Hurairah miskinan wa dhayfan ala babi Rasulillah. A shi ko Abu Hurairah miskini ne, bai da gida, yana ƙofar a gidan Annabi ko da yaushe. Yanzu fa muka karanta kharajtu yawman min baiti ila almasjidi da isnadi sahihi. Kharajtu yawman, wata rana na fito, min me baiti, daga gidana, ila almasjidi, zuwa masallacin Annabi. To ina wannan kuma wannan karan ya za su da shi? Abu Talha yana cewa mu muna da gidaje, shi ko yana ƙofar gidan Annabi bai da gida. Shi kuma yana cewa na fito daga gidana na tafi gidan Annabi. Za ta haɗu? La hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa kafa. Amin. Fa qala Rasulullah ya Aba Hurairah, lima rafata hadhihi tamra? Annabi ce me yasa ka ɗauki wannan dabino? Fa qala rafa'tu ali ummi, ya ce zan kaiwa wa babata. Wa hadha nasu sarihun fi qawli Abi Hurairah dakhilan fi ahli biyutati. Kina Abu Hurairah yana da gida kuma yana da iyali ma a gidan, tun daga babarsa can, kina yana da ahali. Misal Talha ibn Ubaidillah, inda dan Ubaidillah yake da gida da ahali, Abu Hurairah shi ma yana da gida, yana da ahali. Kuma mun samu yana da gona ma a gun Ibn Umar. Haka ne? Dazo wani sharifi ya tare ne yake cewa wani abokinsa ya ji karatun nan, ya ce akwai suna a wata ran a Madina sun haɗu da wani gurgu ya tuka su a mota, ya ce shi jikan Abu Hurairah ne, kuma ga gonar Abu Hurairah wanda tana nan a hannunsa ma, ya kai su ya tsunko, aka tsunko dabino ya raba musu. Ya ce wannan gona ita ce tasa da take noma ta zamanin ma'aiki. Yanzu na ake gaya mun wannan labarin. Wannan kana ya ulu umma bi zalikal bait, bai da sana'ar yi, to wa yake riƙe uwar? Ita dai ba ce tana fita bara ba, kuma ba ce yana tahowa da ita ya yi masallaci ya tare ƙofar gidan Annabi. To ƙasa take ci a gidan, tun da hali ya nuna shi yake riƙe da ita. Yanzu dabino aka ba ƙwaya biyu, ci ɗaya zai tafi mata ɗaya, ashe shi yake riƙe da ita. Haka ne?
To ya zama wannan al'amura a ce sai dai kai shuru don ka zama mutumin arziki. Hato lalle sai dai ku kira ni duk abin da za ku kira ni, amma addini haka ba da ni ba. Ya jama'a, walam yakun qaddu kama yaquluna annahu faqirun wa miskin la lahu wala mal. Ingantar wannan hadisi tana nuna matsala karo tsakanin wannan da wannan. Miskini ne, bai da ahali, bai da gida, bai da duk kuɗi. Ga riwayar cin tana cewa yana da gida har da ahali a gidan, kuma shi yake ɗauke da nauyinsu. Kun ga da matsala. Fahara'a kama ta'awwadu nahwa tajrihi hadha al-khabari, fa qala la'alla yabdu la'alla lahu maskanu masjid rasulillah dayfun ala babi la yufariqu. Yabdu, abin da yake bayyana anna Zahabi qad tafaddala li hadhihi al-awisa. Zahabi ya gano wannan matsalar da yanzu nake haskawa. Fahara kamata awaduna wa tajrihi ahad riwayat hadha al-khabar, sai ƙoƙarin ya soki isnadin wancan hadisi, kharajtu min baiti ila al-masjid. Sai ya ce ni Hilal ibn Abi Hilal al-Madani la yu'rafu. Aka faɗa a Mizan al-Itidal, ba a san Hilal ibn Abi Hilal ba. To amma da yake ita gaskiya ɗaya ce, ya gafala ya manta, ku tafi cikin Alkashif sai ku gana cewa Hilal ibn Abi Hilal al-Madani wasiqa, an wasaƙar da shi. Ba shi kenan ba kuma haka suke, la yurafu kuma wasiqa. To ya za a wasaka wanda ba a sani ba? La ilaha illallah. Sun mawqa'u fi tanaqudin akhar, suka kuma afkawa dai wani ramin. Wa zalika anna qawla la tajidu adan fi khairun yaqulu ala rasulillahi lam yaqul. Wannan jumlar da suka inganta ta da ƙarfin tsiya, Dalha ya ce ba ka samun mutum da yake na kirki zai kaga annabi abin da annabi bai faɗa ba. To ya za mu yi da qultuhu aw lam aqulhu ma ja'akum anni min khairin fa ana aquluhu? Ya za mu yi da wannan hadisi da ya ɗauke mu majalisi na 132 zuwa 133, 134, 135, majalisi huɗu muka yi akai, ta tabbata ya faɗa. To kenan wannan wankewar da Abu Talha ya ɓata ta a ƙarshe, faɗin salatu ji adam fi khairun ya kula ala rasulillahi ma lam yaqul, ya jarra Abu Hurairah, domin Abu Hurairah sun ce ya ce annabi ya ce ma ja'akum anni min khairin qultuhu aw lam aqulhu fa ana aquluhu, kenan ya jarraha shi. To wannan magana adin fi khairun ya kula ala rasulillah ta koma kenan yan cikin wancan hadisi, mimman anta qala min dausin, kawar ce min la ara anna ahadan fi dausin fi khairun, ban ganin a cikin dausu akwai mutum ɗaya na kirki. Kenan kin ga, kun ga wannan magana ta zama ta faɗa kenan, ta tabbata. Da inda Abu Dala ya faɗa ko Dala ya ce mutumin kirki ba zai annabi ƙarya ba, shi kuma ya ce a'a za a iya yi inda mai kyau ce. To wancan magana ta taso da annabi ya ɗora hannunsa ya faɗa. Alwajib al-muhaddisina an yajma'u bayna hazaini nasani qabla an yattajabi. Kenan yanzu me kamata su yi? Su fara hada tsakanin nassin nan biyu. Abu Dala ya ce a'a, mutumin kirki ba zai faɗa abin da annabi faɗa bai ce annabi ya faɗa. Shi kuma Abu Hurairah ya ce annabi ya ce ka iya faɗa abin da ban faɗa ba ka ce na faɗa. An yi karo ko ba a yi ba? ثم إن هذه الرواية الثالثة تنص صراحة على أن أبا هريرة إنما دخل على النبي وبرفقته زملاء وأصحاب الصفة. In kun kalli wannan riwayar mai tace mana? Abu Huraira sun shiga ne gida gun annabi tare da abokansa Ahlus suffa, ashabu suffa. Fada bi da bakin fi tamrun wa da kullu rajulin minhum tamrataini, ya kawo faifai da dabino kai ya ba wa kowa biyu biyu. Wa sharibu alayha alma'a wa shabi'u, suka ci suka sha ruwa suka koshi. Amma riwayar farko mai tace? Qala Rasulullahi Abahirrin, ya ce mun Abahirrin, qultu labbaika ya Rasulullah. Qala alhaq bi ahli suffati fad'uhum li. Shi kadai shiga, annabi ya ce je ka kira mun ahli suffa. Fasa'ani zalika, annabi ya ce je ka kira mun ahli suffa, sai raina ya ɓaci da ya ce mun kira su. Wannan fitina bana hanya ya haɗu da su, suka shiga gun annabi gaba ɗaya. Me ya kawo kuwa wannan lokaci? Yunwa. Ya raba dabino ɗaiɗai. Wannan kuma da muka tafi muka je gida da manzo Allah, aka tadda nono, Ta ina aka samu nono? Suka ce wanne ka hadiya. Abu Hurairah, je kaka kira mun ahlus sufa. Sai raina ya ɓaci, an ce in kira su. Wa qultu hadha alqadahu bayna ahli sufa, wannan ɗan ƙaramin ƙoƙo shi za a kira ahli sufa duka. Fasa ya amurni an adura bihi alaihim, zai kuma ce sai kowa ya sha, sai na zagaya da shi. Kuna ganin wannan ita ma sahihiya ce, ita ce ta farkon da na datse na ce da tsayi, saboda kace ta maimaituwa, sai na kyare na dinga gun muƙaranan na dinga ɗauka saboda takaitawa. Fama asa an yusibani minhu, to yanzu in na kira su du me zan samu a wannan ɗan ƙoƙo? Wa qad kuntu arju an usiba minhu ma yughnini, na ci burin yanzu gashi daga ni sai shi zan sha in wadatu. Ku duba fa, an koma nono a ƙwarya kuma yanzu ana kira su ma yana ransa ya ɓaci. Walam yakun buddun min da'ati llahi wa da'ati rasulillah, amma dole yin wa Allah da annabi da'a. Fa da autu, na tafi na kira su. Falamma dakhalu alaihi, da suka shigo, fa akhadhu majalisahum, suka zazzauna. Qala Aba Hirrin khuzil qada fa adihim. Abu Hir, ɗauki ƙorya ko ƙoƙo, zagaya ka ba su. Fa akhadtu alqadaha, na ɗau ƙoƙo, fa ja'altu unawilu rajula, sai in ba wancan mutum, fa yashrabu ta yarwa, ya sha sai ya ƙoshi, summa yarudduhu, ya dawo min da shi. Fa unawilu al-akhara, in ba wa wani, hatta tahaitu bi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa qad rawiya al-qawmu kulluhum, har na dawo kan annabi kowa ya ƙoshi. Fa akhadha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-qadaha fa wada'ahu ala yadihi, sai annabi ya karɓi ƙoƙo ya riƙe a hannu. Thumma rafa'a ra'sahu ilayya, sannan ya ɗaga kai gare ni. Fatabassama wa qala, murmushi ya ce, Abahir. Fa qultu, nace, labbaika ya rasulullah. Fa qala aq'ud wa shrab, zauna ka sha. Fa sharibtu, nasha. Thumma qala sharib, ya ce da dasha. Fa sharibtu, nasha. Thumma qala sharib, ya ce da dasha, nasha. Fa lam azal ashrabu, ban gushe ban na tasha, hatta qultu wallazi ba'asaka ma ajidu lahu maslakan, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka babu gunda zan zuba. Fa khazar qada, sai ya karɓi ƙoƙo, fa hamidallah, ya gode Allah, wasu ma sharib ya shanye, ya bismillah shanye. Za ta haɗu da waccan. Kana alabna Asakir qabla al-jazmi bi sihhati kulli hadhihi, wanda ya kawo wannan ajiri ya tafi gaba yana lazumta cewa duk abin da bawan Allah na rubuto dukkan ya inganta, ka kudire duka. To ne za mu kudire a wannan? Dan Allah, dan ma'aikin Allah, ba a mayar da addinin mu wasan yara ba. Duk sun inganta waɗannan abubuwan da na kawo. Kana Musa ɗaya kai ɗan wuta ne. Wannan shine ya zama da dole wutan ba makawa. To ya za a yi tunda dai ƙwaƙwalwa ba za ta iya ƙudura duk waɗannan abubuwa da suka sassaɓa. La hawla wala quwwata illa billah. Ya jama'a.